أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كله، وبيده الأمر كله، وإليه يرجع الأمر كله، وهو فوق كل شيء. والحمد لله الذي لا يطيب الليل إلا بمناجاته، ولا يطيب النهار إلا بطاعته، ولا تطيب الدنيا إلا بذكره، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوه، ولا تطيب الجنة إلا برؤيته. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa ya sake haɗa fuskokinmu a cikin wannan masallaci na Juma'a, Jami'u Zunnuraini Usman bin Affan radiyallahu an, da yake nan shiyar ko kuma unguwar Gidan Igwai, Sabon Fegi, Tudun Faida, a nan jihar Sokoto, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan, wata mai alfarma, watan daraja, watan jinƙai, watan inta bayi. A yau wannan yammaci na Asabar muna 4 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda yake yayi daidai da 21 ga Februari, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam shekara ta 2026, inda muke karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Ashek Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, wanda jiya mun kwana a aya ta 104 a cikin wannan sura mai albarka, sura waton Ali Imran, wanda mun ji cewa Allah ta'ala ya kira ga masu imani da jin tsoron Allah da kuma riko da igiya ƙwaƙwara wadda ba ta tsinkewa, ita ce kalmar la ilaha illallah. Sa'annan kuma ya yi umarni waton da a samu wasu al'umma daga cikin jama'ar musulmi da za su rinka kira zuwa ga alkhairi, kuma suna umarni da kyakkyawan aiki, kuma suna hani daga mugun aiki. Sai Allah ta'ala bayan wannan umarni ya ce waton kada ku kasance, ai wala takunu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Na'am. Tayyib, barakallah. Allah ta'ala ya ce wala takunu, kar ku kasance, kallazina tafarraqu, kamar waɗannan da suka rarraba, Yahudawa da Nasara. Kuma hadisi ne ingantacce, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa in haƙiƙa al'ummar shi sataftariqu hadhihi al'umma ila 73 milla. Wannan al'ummar shi za su kasu kashi 73, kamar yadda iftaraq al-yahudu wan nasara, yadda Yahudawa suka kasu kashi 72. Yace dukkaninsu kulluhum finnar illa wahida. Yace dukkanin al'ummar shi da za su kasu kashi 73, dukkaninsu za su je wuta face ɗaya. Sahabbai da yake su aljanna suke nema, sai suka yi mana tamba, ba su tsaya tambayar 72 ɗin gaba suwana.
Sai suka tambaye shi, wace ce firqatun najiya? Wace ce firqa ɗin nan wadda za ta tsira? Wace ce wannan ƙwara gudan na wadda za ta tsira? Ya ce illa wahida. Sai ya ce man kana ma ana alaihi wa ashabi, ya ce su ne waɗanda suke akan abin da nake a kansa da ni da sahabbaina. Su ne ya ce humul jama'a. Ga wata ruwa ya ce humul jama'a, su ne jama'a. Haka suka tambaye shi wacce jama'a ne waɗanda? Ya ce ma kana alaihi ana wa ashabi, su ne wanda suka kasance akan abin da nake akan shi da sahabbaina. Nina na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake akan sa a lokacin sa shine turba ta Alqur'ani da sunna. Mafhum? Shine turba ta Alqur'ani da sunna. To su ne abin da waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana. To shi na Allah ya ce kar ku zamo kamar Yahudawa. Yahudawa ma su kansu da Nasara sun kasu kashi 72. Kuma abinda zai baka mamaki, mu al'amarin musulmi ya yi ban tsoro. Za ka ga Yahudawa, ko mu ce Kiristoci, akwai Catholic, akwai Jehovah Witness, akwai 'yan me ake ce musu masu alamaka ECOWAS, ga sunan daban-daban sun kai 70 da wani abu, amma sun haɗa kansu. Kuma Allah ya ga mana alkufru millatun wahida, kahirci ta farki guda ne, kansu a haɗe. To shi na Allah bayan ya ce ya yi umarninmu wa atasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, kada mu rarraba. To shi na nan wannan aya take fassara waccan maganar, wala takunu, kada ku kasance, kallazina tafarraqu, kamar wa'annan da suka rarraba, an dinihim, daga addininsu, واختلفوا, suka yi saɓani, fihi, a ciki, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjoji sun zo musu. Wa humul yahud, sune Yahudawa, wan nasara, da Nasara, sune suka rarraba bayan hujja ta zo musu cewa Alqur'ani gaskiya ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne, amma a haka suka ƙaryata, suka rarraba. To kada ku zama irin su ku musulmi, in ji Allah. Wa ula'ika, masu waccan siffa, Yahudawa da Nasara, in ji Allah, lahum azabun azim, suna da azaba mai raɗaɗi. Kafiransu kenan, waɗanda ba su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ba su yarda da Alƙur'ani ba. Lahum azabun azim, suna da azaba mai girma. A wacce rana ne za a yi musu azaba, alaramma?
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه.
Na'am.
فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Na'am.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Allahumma ja'alna minhum. Allah ta'ala yake cewa ranar yawma tabyaddu wujuhum, ranar da wa'yansu fuskoki za su yi haske, za su cika da annuri na hasken Ubangiji. Allah ka sanya muna ciki. Wa taswaddu wujuh, kuma wa'yansu fuskoki za su yi baƙi ƙirin. Ay yawmal qiyama, ita ce ranar alƙiyama. Fa amma allazina swaddat wujuhum, kadiba hikima ta Alqur'ani, an fara da mutanen ƙwarai, fuskoki masu haske, sannan an ka ambaci fuskoki miyagu baƙaƙe. Amma da za a ci gaba da bayani sai an ka fara ambatan baƙaƙen fuskoki, sai aka jinkirtar da fararen fuskoki gaba. Allah ta'ala ya ce fa ammal ladzina swaddat wujuhuhum, haƙiƙa kaga waɗannan da fuskokinsu suka yi baƙi ƙirin, wa humul kafirun, sune kafirai. Fayulqawna fin nar, fayulqawna fin nar, za a jefa su a cikin wuta. Wa yuqalu lahum tawbihan, sai a ce da su dan zargi. Yanzu misali kamar mutum ne aka ɗauke shi da fayil ɗin shi, alƙali ya yanke mai hukunci, aka kai shi gadrum, aka kai shi gidan yari, aka tsare. Ba an yi mai aski, an sa mai uniform na gidan yari, an ba shi namba, an haɗi ƙwararren abubuwan da ya yi. Ganduroba a nan kanta ya buɗe fayil ɗinai, ya karanta, ya ga laifi ne, Ya san abin da yasa aka kawo shi, amma sai zo daidai wannan burglar ɗin ya riƙe ƙarfe ce, kai, kai kuma mai kai aka kawo ka nan? Ga ka ustazu, ga ka da gemu, ga ka kaza, ga ka kaza, ga ka da siffan mutanen ƙwarai. Ya fa karanta can. Wannan abun kwaikwayon lahira ne ake, yana da bala'in ciwo. Kaga dole kuma you explain, baka shiru, sai ka kuma kana wallahi kaza ne, wani ya ce wallahi kaza yayi, wani ya ce kisan kai, wani ya ce kaza, ya ce wani sata yayi, wani ya ce matan mutane yayi yaɗe, wani ya ce kaza kaza, yana faɗin laihi ne da kansa. To shine nan kwaikwayon lahira ne suke. Wa yuqalu lahum tawbihan, sai a ce da su dan zargi, akafartum ba'da imanikum, yanzu ya aka kuka kafirce har kuka shiga wuta bayan da kuna masu imani? Me masu imani? Bayan da kuna ɗauke da alƙawalin Allah, ku Yahudawa da Nasara, kun ɗauki alƙawali a cikin littafin Attaura da Injila. Ai ba da imanikum, ai yawmal misaq, ku tuna lokacin alƙawalin da kun kai da Allah. Ngane ku wa imanul yahud bi Musa, shine bayan imanin ku, ku Yahudawa, da Annabi Musa. Wan Nasara, ku kuma Nasara, bayan imanin ku da kun kai da Annabi Isa. Akafartum, to ya kuka kafirce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Fazuqul azaba. Bayan ga musu wannan tambayar sai ce to ku ɗanɗani azaba, ma kuntum takfurun, abin da kuka kasance kuna kafircewa a kansa. Sai Allah ya ce wa ammal ladzina bayaddat wujuhuhum, amma kaga waɗannan da fuskokinsu suka cika da haske da annuri, wa humul mu'minuna, su ne mu'minai masu imani, allazina amanu bi kulli ma jaa bihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, su ne waɗanda suka yi imani da dukkanin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Su kan fa fi rahmatillah, suna a cikin jinƙan Allah, ai jannati. Rahama a nan ai fa fil jannati ake nuhi. Da an ce rahama, rahama a nan ana nuhin aljanna. Aljanna ita ce jinƙan Allah. Ngane shine rahama ɗin shi. Fa fi rahmatillah, suna cikin jinƙan Allah, ai jannatuhu, hum fiha khalidun, su a cikinta masu dawamai ne. Kaga nan ma'anar rahama ya bayyana. Kun gane ko cewa da aka yi hum fiha khalidun, su a cikin gidan aljannan nan, cikin wannan jinƙan na rahama na Ubangiji, khaliduna, dawwamammu ne, ba a cire su. Fa ma'rifatu dawami fil janna, sai aka sanar da su da dawwamuwa a cikin gidan aljanna, ai an ama min dukhuliha, sanin dawwamar da ɗan aljanna zai a cikin aljanna yayi aljanna ni'ima, yayi ni'imar aljanna daɗi. Na tuna wani hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan 'yan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta an shigar da su wuta, 'yan aljanna na cikin gidan aljanna za su ji sautin Allah, za su ji maganar Allah. Allah zai magana da 'yan aljanna, sai 'yan aljanna su ce, ya Rabbi arina wajhika nanzur ilaik. Sai 'yan aljanna su ce, ya Ubangijinmu, ka bayyanar da fuskarka mu ganka, muna jin sautinka ba ma ganinka, ka bayyanar da fuskarka mu ganka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah zai bayyana ga 'yan aljanna kamar wata ya kai lailatul badari. In wata ya kai kwana 13, 14, in an ce ga wata, akwai wanda zai ce ban gane ba? Ya ce to haka Allah zai bayyana ga 'yan aljanna, ne musu murmushi, sai huskokinsu su ƙara haske da annuri. Sai 'yan aljanna bayan sun ga Allah sai su ce, ya Rabbi arda anna, ya Ubangiji ka yadda da mu. Sai Allah ya ce, laula arda ankum lam adkhulkumul janna, da ban yadda da ku ba, ai da ba zan shigar da ku gidan aljanna ba. Sai Allah ta'ala ya ce to khuludun fala maut, ku dawwama babu mutuwa har abadan abadan abadan. Sai 'yan aljanna su ji wagga kalmar da Allah ya faɗa musu, khalidina fiha ɗin ga ku dawwama har abada, sai su ji gaba ɗaya kalmar da jin haka ɗin yayi aljannar daɗi.
Saboda me? Abinda zai ƙare bai da daɗi. Malam Bahaushe sai ce me? Laifin daɗi ƙarewa. To ita aljanna daɗinta ce wadda ba ta ƙarewa, shine daɗin nata. Allah ka samu aljanna. Summa aqiba ala talbisati ahlil kitab. Har wa yau Allah ta'ala ci gaba ɗora mana bayani game da rikice-rikicen shafe-shafen matsalolin da ma'abuta littafi Yahudawa da Nasara ke yi, wal ujubata anha, da kuma irin amsar da Allah ta'ala yake bayarwa a kanta, bima ya'ti, na abin da ke zuwa. Sai Allah ta'ala ya ce:
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق.
Na'am.
وما الله يريد ظلما للعالمين.
Na'am.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
وإلى الله ترجع الأمور.
Barakallahu ala ramma. Allah ta'ala yake cewa tilka ayatullah, ai wa'annan ayoyi da ake karanta muku ku musulmi, Allah yana fashin baki, yana gaya muku irin kangarar Yahudawa da Nasara, da irin alƙawalin da suka warware, da kafircin da suka yi ga annabawansu, da waton rashin karɓan gaskiya, da ƙoƙarin rikita addini. Ai tilka, ai almazkurat, abubuwan nan da aka ambata muku, ayatullah, ayoyin Allah ne. Min kauniha fadihat ahlul kitab, na kasantuwarsu suna tona asirin ma'abuta littafi. Sai sa gani wani lokaci da ta yi wa Yahudawa zahi, sai sun ka ce wai Alkur'ani shi ke koyar da ta'addanci, saboda yana tona musu asiri. In sun karɓi gaskiya ba sai su zamo sun tsira. Su saboda haka su suka batar da kansu da kansu. Saboda haka yana tona asirinsu. Allazina aradu an yalbisu alal mu'minina dinahum, su ne waɗanda suka yi nihin su shafe addinin muminai, shine addinin musulunci. Sun so su rikita wannan addini yadda sun ka ɓata Christianity, su Yahud, haka suka so su ɓata addinin musulunci. Fa bayyanaha, sai Allah ta'ala ya bayyana. Allah ya ce natluha alayka bil haqq, muna karanta maka wannan Alkur'ani, Annabi Muhammadu, da gaskiya. Kaga wannan yana cikin abin da yake tsorata Yahudawa da Nasara. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba annabin Allah ba ne, ba zai san wa'yansu sirruka ba. Kai, wani lokaci Yahudawa saboda ƙiyayya da Annabi Muhammad, saboda ƙiyayya da Alkur'ani, sai sun ka ce gaba ɗaya mala'ika Jibrilu muguna, shi na ka tona asirinsu, shi na ka zuwa da wahayi ga Muhammadu, ana tona musu asiri. Sai Allah ta'ala ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله إن الله عدو
Na'am. lil kafirin. Allah ta'ala ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allah aduwwun lil kafirin. Duk wanda ya zama maƙiyin Allah da mala'ikun Allah da Jibrila. Shi yasa addini, ko mu ce aƙida ta Shi'a, ta zama ta yi daidai da aƙidar Yahudawa. Su ma Shi'a a tafsirinsu na Kafi, littafinsu na Kafi, tafsirinsu na littafi na Khumaini, suka fassara innal ladhi farada alaykal qur'ana.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي يعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Barakallahu ala rama. Allah ya ce innal ladhi farada alaykal qur'ana laraduka ila ma'ad. Haƙiƙa wannan da ya farranta maka Alqur'ani, ai ya baka Alqur'ani, zai maida ka zuwa ga matsayinka na da. Zai maida ka, zaka ci Makka da yaƙi, sai Makka ta dawo hannunka. Ba an fitar da kai a ciki ba? To sai sun ka ce ga tafsirinsu Suka juya fassarar, suka ce innal ladhi farada alaykal qur'ana, wanda ya baka alqur'ani, lara duka ila ma'ad, zai maida ka ga matsayinka na da ba annabi ba, a maida manzancin nan ga Ali. Sai suka ce ai wai da Allah ya aiko mala'ika Jibrilu zuwa ga Aliyu an ka aike sai kai mu Muhammadu, wai don su yi kama da juna. Sai ka shiga littafin za ka gani. Shi yasa in kana bin tashoshinsu, akwai tashar kiran sallar nan na aka yi muku dodon bango Najeriya. Kiran sallar su kai tsaye abin da suka ce ashhadu anna Aliyu rasulullah. Wani kira kuma za a ji ashhadu anna Aliyu waliyullah. Haka suke kiran sallah. Kuma ga aƙidar su ba su da masallaci. A'a, ba su da masallaci. Sorry, muna faɗar waɗannan abubuwan ne saboda mutane mu haska musu su gane sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da masoya manzon Allah na gaskiya da kuma maƙiya manzon Allah a kaikaice. To shi na Allah ta'ala yake cewa natluha alayka bil haqq, muna karanta maka kai annabi Muhammad wannan alqur'ani, muna saukar da shi gare ka ya Muhammad bil haqqi, da gaskiya. Tona asirin Yahudawa. Wama Allahu yuridu zulman lil alamin, Allah baya nuhin zalunci ga talikai. Abin da Allah ka wadi tsantsar gaskiya na, abin da Yahudu din suka yi na da Nasara, halakar da Adawa da Samudawa da Fir'auna, abin da ya faru na kin gaskiya da saba ma Allah da ƙaryata manzannin Allah da kashe annabawa Allah, Allah ya musu sakamako, bai yi don ya zalunce su ba. Wama Allahu yuridu zulman lil alamin, Allah baya nuhin zalunci ga talikai da an yi akhuzahum, ne ya damƙe su bigairi jarmin, ba tare da laifi ba. Wa huna a nan martabatun fil ma'ana, wannan shi an martaba ta ma'ana, bi qauli, fadar Allah ta'ala, fa ammal ladina suwaddat wujuhuhum, wa'annan da huskokinsu suka yi baƙi ƙirin, akafartum ba da imanikum, an ka ce kun kafirce bayan imanin ku, fazuqul azaba, ku ɗanɗane azaba, bima kuntum takfuru, na abin da ku kasance kuna kafircewa a kan shi. Kenan sanadiyar kafircin su za a ɗanɗana musu azaba. Kuma wani wuri Allah ta'ala yake cewa ma kunna mu'azzibina.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Barakallah. Allah ta'ala ce wa ma kunna mu'azzibina, ba mu kasance masu yin azaba ba ga al'umma, hatta na ba'asa rasula, sai mun aiko da manzo cewa a bi wannan manzo ai masa biyayya, idan an ki sai mu aiko da azaba. Wa mallahu yuridu zulman lil alamin, Allah baya nufin zalunci ga talikai ya riƙe su ba tare da zunubi ba. Allah ya ta'ala ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, domin buwayar Allah zama ne ba azzalimi ba. Ku sani walillahi, ga Allah ne, ma fi samawati wa ma fil ard, dukkanin halittun da ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai na Allah na. Wanda adda mallakar sama da ƙasa gaba ɗaya nashi na, ba azzalumi ba ne. Mulkan, ga mulki, wa hulkan, halittunsa ne, wa abidan, kuma bayinsa ne. Wa ilallahi, kuma zuwa ga Allah ne, turja'ul umur, ake mai da al'amura. Dukkan al'amura suna komawa ga Allah ne. Duk wani abu ya fito daga Allah ne kuma yana komawa ga Allah ne. Ai fa kullu shay'in mulkan, dukkan komai mulkin Allah ne. Fala yumkin, to bai yiwa, an yunsiba ilaihi zulman, mai irin wannan adalci a jingina zalunci gare sa. Ala annahu yantaqimu bil adl, a'a, Allah yana riko ne da adalci. In ya riƙe ka, ya riƙe ka gwargwadon saɓonka. Shi yasa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa bi kulli hasanatin asharatu amsalha, dukkanin kyakkyawan aiki za a linka maka linki 10, amma in kai mummunan aiki za a baka sakamakon mummunan aikin nan guda ɗaya tak, ba a linka ba. Ka dibi adalcin Allah. In kai aikin ƙwarai ya ce ai ma doubling har so 10. Kai wani ƙauli ma ila adafin kasira, zuwa linkin balinki da yawa. Wani ƙauli ila saba'a mi'a, zuwa 700. Operator yana kusa ku? Saboda haka kaga nan Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi ma fi samawati, kamar ka ce ma fi samawati wa ma fil ard lillah, duk abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai na Allah ne.
Shine walillahi, ga Allah ne halittun da ma fi samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai na Allah ne. Abinda zai baka mamaki malam, su samman nan guda bakwai da ƙasan nan guda bakwai, abinda a abin ban tsoro a ciki, su sama haka sama tattahi, yadda ka san bishiya in tattai tana daɗa faɗi, tana daɗa faɗi, tana daɗa faɗi, kenan wanda take sama gaba ɗaya ta fi girma, kamar haka sama tattafi. Saboda haka sama ta farko tana kaman zobe, wadda tana samanta ta ɗan hita faɗi, kamar a ce za ka yi mazurari, kamar mazurari, in ka siffanta mazurari kenan ƙarshen mazurari na ƙarshe zagayen shi in ka jawa cikin cycle na sama zai shige ne ya zama kamar ba komai ba. Sannan a cikin samman nan sai Allah ya halittun da halitta guda ɗaya ya fi duniyan nan da muke ciki girma, kuma gaba ɗaya suna iyo ne cikin saman, yawo suka yi. Akwai tauraro ɗaya da kake hange a cikin ƙananan taurari na kai mitsi-mitsi, tauraro ɗaya ya fi duniya girma. Wani tauraron ya linka duniya so 70,000. Tauraro ɗaya ya linka girman duniya so 70,000. Sannan kuma akwai ajiye-ajiyen da Allah ta'ala ya a cikin waɗannan taurarin. Ai da Allah ta'ala ya ce waje alnaha rujuman lishayatin, ba wai taurarin ne ake jefa ba, a'a, taurarin kamar wata hanya ce ta nan ne wannan wutar take biyowa don jifar shaiɗanu. To wanda ke da irin wannan, malaman kimiyya waɗanda suke bayani suna faɗar akwai dutse ɗaya wanda yana nufa ta duniyan, dutsen ya fi duniya girma, da zai faɗo a duniya zai menene, zai mahi duniyan ne gaba ɗaya. Dutse kaɗai wanda kuma yana iyo ne cikin iskan sararin samaniya, wanda a wani wurin da yake ma bai rage masaman girma da komai ba, dutse ne. Sannan akwai guraguzan duwatsu da ke watsewa suna nuha ta duniya ƙanana, a lissahinsu da aune-aunensu da suke da kumba-kumban da kumban da suke aikawa suke halbawa. Wala yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha.
يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه
Ka je cikin gida ka karɓa, akwai makulli ciki.
ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Duk aune-aunen da Yahudawa ke yi da Nasara da binciken da suke, ba su iya kewayewa da ilimin Allah sai abin da Allah ta'ala ya ga dama, sai abin da ya ga dama ya ba da ilimi a kan shi, ya ga dama su gano, su gano. Yanzu a ƙarƙashin ƙasa ma akwai ƙasan bakwai, kowace ƙasa daga wannan ƙasan da muke tafiya zuwa ƙasa ta biyu an tabbatar girmansa da nisansa kamar nisan daga ƙasan daga duniyar nan zuwa sama ta farko, haka nisan ƙasa ta farko zuwa ƙasa ta biyu, haka ƙasa ta biyu zuwa ƙasa ta uku, haka ƙasa ta uku zuwa ta huɗu, haka ta huɗu zuwa ta biyar, haka ta biyar zuwa ta shida, har ƙasan bakwai, har ta hatar sara. Akwai wani wuri da Allah ta'ala ya kira da ta hatar sara, wanda nan ne ke da wani ƙaton kihi hutu, wanda duk samman nan bakwai gaba ɗaya suna sama nai ne. An ce bisa ga ƙashin kihi ne na gadon bansa suke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan kihi hutu shine za a yanka shi ranar alkiyama, hantar kihin za a yi bikin na Fatima binti Rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk ɗan aljanna sai sun ci wannan kihin, kuma sai sun raga hanta, ba za su iya canya hantar kihin ba. To kai kanka a cikin gidanka a tambaye ka ƙididdigar cinnaka, kiyashin gidanka baka san kiyashi nawa, ɓeran gidanka ma baka san adadin su ba. To ilimin Allah na cewa lahu shi ke da mafi samawati wa mafil ard, da shi ke da ɗin kuma yana da ilimi sanin wayannan abubuwan da mallakarsu. A cewa shi Saifullah ya kira su a waya mana su dawo a kawo makulli.
Yafi.
Ya kamata sai da wutar ba ta tabbas. In za a shirya abin ga a riƙa shirya shi.
Kawai su rinka barin wurin a buɗe.
Eh, a bar wurin buɗe.
Tun daga solar nan akwai, ba babu ba.
Haka ne.
Kuma shawa ma daga yau idan za mu fara tafsir kawai su maida mana sola kawai, in mun kare a maida shi nefa. To saboda haka wannan ya kasance cikin ilimin Allah da buwayarsa. Shi yasa wani wuri yake cewa ma tasqutu min warqatin, ba wani ganyen bishiya da zai faɗi a ƙasa, illa bi ilmihi, sai da iliminsa. Yabisan ne aw ratban aw yabisan, ko me sai ka diba ganyen bishiya wannan da zai bushe ya faɗi ƙasa, ko ɗanyensa da ya nemi ya lalace zai faɗi daga jikin bishiyar faɗo a ƙasa. Allah ya ce yana sane da iliminsa wannan ganyen zai faɗi ƙasa. Wannan kaɗai ya ishe ka ga jin tsoron girman Allah da ilimin Allah akan dukkan komai. Shi ke mallakar sammai bakwai da ƙasai bakwai. Kuma ilallahi turja'ul umur, ga Allah ne za a maida dukkanin al'amura. Sai Allah ta'ala ya ce:
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر.
Na'am.
وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Na'am.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Na'am, Allah ta'ala yake cewa kuntum khaira ummatin, ku ne mafi alkhairin al'umma, wato mu al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallahi mu gode ma Allah. Zamanka ka samu kanka cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abin godiya ne. Dan kayi mutanen Annabi Musa, kafi mutanen Annabi Isa, kafi mutanen Annabi Ibrahim, kafi mutanen Annabi Lutu, kafi mutanen Annabi Nuhu, kafi mutanen Annabi Adamu. Zaman ka ƙarƙashin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne mafi alkhairin al'umma. Duk al'ummomin da an kai ba kamar al'umma Annabi Muhammadu, in ji Allah. Allah ya ce na zaɓe ku yadda ni zaɓi Annabi Muhammad, yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama afdalul anbiya'i, ku kuma haka kuka zama afdalul ummati fil umam. Shi yasa jiya nake buga misali, ko yaushe ne muna tafsiri ne na mata da safe, cewa idan an samu wannan kafiri ne zamanin manzon Allah ya ko ya fi kowa ƙarya, an ka kira shi irin Musailamatul Kazzab, to duk duniya ya kowa zama sarki ƴan ƙarya, saboda shi yayi ƙarya ne zamanin fiyayyen halitta, shi ko sai zama duk duniya ba wani makaryacin da ya kai shi. Saboda haka al'umma, duk abin da ya faru ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ba wani iri ne a wata al'umma da ya kai shi, in ji Allah. To haka fifiko na zama alkhairi, kuntum khaira ummatin, ku ne mafi alkhairin al'umma a cikin al'ummomi. Allah ya zaɓe ku. Don me Allah ya zaɓe ku? Ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawan aiki, wa tanhauna anil munkar, kuna hani da mummuna aiki. Ma'ana kuna umarni da shari'a, a bi shari'a Allah, kuma kuna hani da a bar saɓon Allah. Wa tu'minuna billah, kuma kuna ƙara imani da Allah. Walastum mislul ladina tafarraqu, ba ku kasance kwatankwacin wa'annan da suka rarraba ba, Yahudawa da Nasara. واختلفوا, suka yi saɓani, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjoji sun zo musu. Wahum martabatun bi qawlu, wannan ita ce martaba na faɗar Allah: wa ammal ladzina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Amma kaga wa'annan da fuskokinsu suka yi haske, suna cikin jinƙan Allah, su masu dawwama ne a ciki. Kaje da malaye tafsir kenan. Da aka kai ga waccan aya sai ce su ne misalin wa'yancan wa ammal lazina swaddat wujuhuhum. Da an ka zo ga wannan da ake maganar kuntum khair ummatin, shi ya ce shi ke fassara wannan aya kuma wa ammal lazina bayaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Sai Allah ta'ala saboda jin kansa yake cewa walau amana ahlul kitab, da ma'abuta littahi za su dawo su yi imani, wa amaru bil ma'ruf, su dawo suna umarni da kyakkyawan aiki, Wa nahaw anil munkar, su kasance suna hani daga mummunan aiki, kama amantum, kamar yadda kuma kuka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakana khairan lahum, da ya kasance alkhairi ne gare su. Sai Allah ta'ala saboda adalcin sa yake cewa minhumul mu'minuna, a cikin Yahudawa da Nasara akwai masu imani tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka Abdullahi bin Salam, kama Abdullahi dan Salam radiyallahu anhu, Allah ya shaddada da shi, wa ashabihi, da jama'a tai. Fada ne gaba ɗaya, kamar coci guda ne ya ɗunguma ya zo ya imani da manzon Allah da jama'a tai. Abdullahi bin Salam ba Yahude ne. Wa aksaruhum alfasiqun, sai dai mahi yawan su ɗan iska ne. Yahudawa mahi yawan su fasikai ne inji Allah. Kenan qalilan ma yu'minu, cikin Yahudawa ɗan kaɗan ne ke imani. Ai alkafiru na mahi yawan su kafirai ne, la'adamil qiyami ma amaru bi, domin ba sa tsayawa ga abin da Allah ya umarce su da shi, min al'amri bil ma'ruf, na umarni da kyakkyawan aiki, wan nahyi anil munkar, da hani daga mummunan aiki. Na'am. Lan yadurrukum shay'a.
لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Ci gaba.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس فباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة.
Na'am.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Na'am, Allah ta'ala yake cewa lan yadurrukum shay'a. Ya ku jama'ar musulmi, duk makircin da kuke ganin Yahudawa na yi, duk kulle-kullen da suke wa musulunci, ba sa iya cuta muku da komai. Wai su ga wannan addini bai kai labari ba, Allah ya alƙawali zai taimaki wannan addini. Mu ai lan yadurrukum, ba za su cutar da ku ba, ai al-yahud, Yahudawa, ya ma'asharal muslimin, ya ku jama'ar musulmi. Saifullah, da Allah ka duba, ɗazu mun fita da shi yake cewa bar makullin na a nan class ɗin nan.
Ya karɓa da suka dawo.
Allah ta'ala ya ce lan yadurrukum shay'a, ba za su iya cutar da ku da komai ba, ya ma'asharal musulmi ne, ya ku jama'ar musulmi, bi shay'in illa adha, ba ce cutarwa kawai. Su ɗan yi wani abu, su ɗan jauha muku bam, kun gane ko? Iyakar su kenan, ko su ɗan jauha muku bam, ko su ɗan muku wani makirci, ko su ɗan muku wani munahunci, sai ƙasar ku ya ta'addata, ya kamata a ruguza ta, ko ce ‘yan ta'adda kuke, illa adha. Kalmar adha ɗin nan ai bil lisani, da halshe, propaganda. Ashe dan an yi wani propaganda, an yi declaring ɗinku cewa ku ‘yan kaza kuke, musulmi, kai ya ɓata muku rai. Iyakarsu kenan, declaring da halshe. Kun gane ko? Min sabbin, na zagi, wa wa'idin, ko a tsoratar da ku. Wa in yuqatilukum, kai da ma za su zo su ce kai abin da za a yi ku musulmai yau za mu yaƙe ku, la yuwallunna al-adbar, wallahi sai sun juya baya. Musulmi ba kan wallasa ba ne. Allah ya wannan alƙawarin, ba mu ke faɗa ba. Yau da za a zo arna su ce kai abin da suke so, ba sa ganin musulmi yana sheda a doron ƙasa, za su yaƙi musulmi, Allah ya ce la yuwallunna al-adbar, sai sun gudu da kafafuwansu. Kaga Allah yake gaya mana wannan, littafin Allah ne muke karanta. Kuma wannan ya taɓa faruwa. Ni ina Kaduna, ba wani yake gaya min ba. Ina Kaduna, an ka ce za a gama da musulmi 24 hours. Aka raba takardu coci coci, aka yi meeting, aka horma musulmi. Shine lokacin shari'a. Da aka zo lokacin shari'a, ba a ce shari'a za a wa wanda ba musulmi shari'a ba. Shari'an nan musulmai suka ce sun yadda addinin su ne, sun yadda a yi musu shari'a. Wanda ya sata a yanke mai hannu, wanda ya zina ya bulala ko a yi mai rajamu. A yi dai dokoki na musulunci a jihohin musulmi. Sai suka ɗauki cewa ai aka zuga su Yahudawa, suka ce ai su ne za a rinka yanke ma hannu, su ne za a rinka yi wa kaza, su ne za a rinka kaza da sauransu. Sai aka ce kawai gaba ɗaya ma a kawar da musulmi cikin awa 24.
Aka tanadi makamai. Mu shaida ne, lokacin Shaka Bakar Tureta, muna Tudun Wada, abinda suke cewa, wallahi baƙin Larabawa aka ɗauko haya daga Saudiya da sauran ƙasashen Larabawa. Saboda me? Cikin musulmi suka rinka ganin Larabawa da fararen kaya. Mala'ikun Allah ne, alƙawalin Allah ne, alƙawarin Allah ne zai kare wannan addini. Wallahi da baki suke cewa Larabawa aka ɗauko haya. To an ɗauko su ta wani jirgi suka zo? Ta wace hanya suka biyo? Shi ne abin tambaya. Gaskiya guda ce, shine Allah ya ce wa in yuqatilukum, wallahi da za su yaƙe ku, yuwallukumul adabara, za su juya muku baya, muhzimina, suna kaskantattu, summa la yunsaruna. Sa'annan abu na biyu, ba za su yi nasara akan ku ba. Wannan alƙawarin Allah ne. Allah bai taɓa barin kafiri yayi nasara akan musulmi. Summa la yunsarun alaikum, ay ila lakumun nasr, bal lakumun nasru alaihim, ku ke da nasara akan su. Daraba alaihim zilla, Allah ya ce ya buga musu ƙasƙanci. Aina ma suqifu, duk inda sun ka samu kansu ƙasƙantattu ne su Yahudawa. Shi yasa sai a nuna maka mutum a ce ma wanga Bill Gates na, wanga ya yi kowa kuɗi duniya, sai ka gane da gajeren wando, har sai ka tawa ce wai wanga shine an mai kuɗin, saboda da ka gane ƙasƙantacce na, sunan ɗaya ya yi kowa kuɗi duniya na, amma babu kwanciyar hankali tare da shi. Shine duribat alaihim zilla aina ma suqifu haisu ma wajadu, duk inda kun ka same su, fala izza lahum, babu wani girma gare su, wala i'tisama, babu wani kima, illa bi hablin min Allah. In ka gansu da wata kima ko wata daraja, to sai in su riko da igiyar Allah, sai in sun musulunta. In ce ma gaba Yahudi na, ka gane musulmai, sai ka ji kana so ne ka ga wani muruwa da kima ta samai saboda ya musulunta. Amma in ba haka za ga bai da wata kima, bai da wata girma, in ji Allah. Shine illa bi hablin min Allah, sai da wani wato alƙawali na Allah, bi an yuslimu, shine su musulunta. Fa nazalu alaihim zilla, sai wannan kaskancin sai ya kauce gare su. Wa hablin minan nas, ko da wani waton matsayi daga mutane, ay almu'minina, mu'minai, wa huwa ahaduhum ilaihim, shine idan sun yi alƙawali da su, al'amanu, na amana, sun zama kahira amana, an zauna an rubuta amana ta yarjejeniya, mu zauna lahiya kamar yadda muke nan Najeriya, zama amana ake da Kiristoci. Kun gane ko? Ba mu yaƙar su, kar su yaƙe mu, kan mu yaƙe su. Ƙasa ɗaya, tuta ɗaya. Kun gane ko? Ƙasa ɗaya, tuta ɗaya, addini kowa nashi daban. Shi yasa in an ce all we are the same, irin waƙa nan da ake, we are the same, we are the same, we are the same, we are the same, but by religion we are not the same. Eh mana, gaskiya ne. We are the same by country, we are the same by tribe, harshe, Turanci ko, but we are not the same by religion. Lakum dinukum waliya din. Haka Allah ya gaya muna. Ba ka taɓa yadda kai musulmi ka ce you are the same da wanda zai ce Allah uku ne, kai ka ce Allah ɗaya ne, a ce you are the same, not the same. Gaskiya ne. But you are the same by country, by tribe, but you are not the same by religion. Ba daidai kuke ba ga addini, ba ku zama ɗai. La yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. La yastawi alladhina la yastawi al-a'ma wal basir wala zulumatu wala nur. Haka Allah ya ce. Lokaci tayyib. To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa zalika, ai wannan darabar zilla, wannan kaskancin da anka ɗora a kansu, bi annahum, domin su, kanu yakfuruna bi ayatillah. Misa suka samu kaskanci? Saboda sun kafircewa ayoyin Allah. Wa yaqtuluna al-anbiya, kuma suna kashe annabawa Allah. Ɗabi'a ne na Yahudawa a kashe annabawa Allah. Sun kashe Annabi Zakariya, sun kashe Annabi Yahaya, kuma su yi attempting na kashe Isa, Allah ya tsiratar da shi, Isa alaihi salatu wassalam. Kuma su yi attempting na kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tsiratar da shi. Shine wa yaqtuluna al-anbiya Suna kashe annabawan Allah bi gairi haƙƙin, ba tare da wani laifi ba, ba tare da wani zunubi ba. Zalika, ayyin haka, kufrun, shine kafircin su, bi ayatillah, da waton ayoyin Allah, wa qatlul anbiya, da kashe annabawan Allah, bima asau, saboda sun saba umarnin Allah. Ai sababi isyanihim, sanadiyar saban Allah su, ai al isyanu sababi kufri, bil sababil kufri wal qatl, sanadiyar kahircin su da kisa. Wahuma sababan, wannan dalili ne akai. Allah subhanahu wataala ya ce wa kanu ya atadu, kuma sun zamo 'yan ta'adda. Kenan Yahudawa, in ana neman 'yan ta'adda, ba musulmai ba ne 'yan ta'adda, Yahudawa su ne 'yan ta'adda. Ka karanta laisu sawa? To nan za mu tsaya insha Allah ta'ala, duba da tambayoyi. Yanzu mun tsaya shi da saura don mu ji tambayoyi da muke da su mu amsa, kuma da daɗa hankuri an samu matsala, makulli ba ɗaya ba, duka makullai an fita da suna bagala na sola inda za a canza layi. Na roƙo Allah ta'ala ya muna muwafaka ya abun nan. Alarama, kuma ka rinka karanta tambaya wannan ko tayyib, sai ka karanta tambaya da kyau sai a ji kafin a amsa.
Tambaya ta farko take cewa Allah ya ƙara malam lafiya. Shin mace wajibi ne idan tana sallah sai ta bayyana karatu?
Tayyib, a kamar da aka ji mai tambaya ya karanta, ka ɗan riƙa shi abin nan, cewa shin wajibi ne mace idan tana sallah sai ta bayyana karatu? Wajibi ne ta jiyar da kanta karatun, ma'ana ba ta bayyanar da karatunta ba kamar muryar namiji. Saboda abin da yake a shari'a kuma a fiƙihance, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shari'a ta farko ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yanda kuka ga ina yin sallah. Ya annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah? Yana bayyana karatun sallar asuba, yana bayyana karatun magariba raka'o'i biyu na farko, yana bayyana karatun isha'i raka'o'i biyu na farko. Kenan mace ba za ta zo za ta yi sallah ba sai ta yi tsaye kamar gunki, wai cewa ita wai muryar ta al'aura ce. Kun gane? Ba ma munan ƙasar Hausa da mu muna magana a nan gare mu, abinda mun ka sani adatan mata za su zauna tsakankanin su gidan buki ana hira ana kyakkewa, za su haɗu ga hanya ma ana tafiya ana hira ana ɗaga murya. Amma ta zo za ta sallan magariba, ta yi haɗa a hannuwanta, ta yi tsaye gum tana karatu a asirce. Kun ga a ƙa'ida ta sallah, sallar azahar, la'asar ana sirrantawa, a ɓoye ake. Magariba ana bayyana raka'a biyu, raka'a ta uku a yi a asirce. Isha ana bayyana raka'a biyu, raka'a biyu a yi asirce. Asuba ana bayyana raka'a biyu karatunsu. To sai ta yi su gaba ɗaya a asirce. Kun ga ba ta yi sallar nan yadda aka ce a yi ta ba. Wannan shine jawabin da nake yi. Ko da yaushe mace yana yiwuwa tana cikin ɗakin nan na liman, inda liman ke zama kafin ya hito ya ba da sallah, tana ciki a ce tana karatu, wanda yake nan baya jin karatunta, amma kana sallama ka shiga zaka ji tana karatu. Ina fata an fahimci abin da nake nufi. Kana shiga ɗakin, kana kusantar ta kai mijinta zaka wuce ko kai mahaifinta, zaka ji karatunta. Sannan wa'annan abubuwa, in mace al'aura ce, kuma ga Allah take al'aura, bata zama al'aura ga wasu maza ba ƙatti suna jin muryarta, tana magana ana jin sautinta da maganganunta, amma za ta zama al'aura ga Allah wajen ibada. To wannan shine abin gyara. Saboda haka wa sirru inda sirru wal jaharu inda jaharu, haka muka karanta a Ahadari, kuma haka yake a shari'a. Allah mana muwafaka. Tayyib.
Tambaya ta biyu take cewa meye halaccin stock market a musulunci? Saƙo daga wani bawan Allah.
To stock market kamar ya?
Stock market.
Kasuwar abun ga me ake cewa hannun jari. Hannun jari ya dangantu yanda wani irin hannun jari ne, kuma a iya ɗan bincike da malamai suka yi, saboda me Akwai abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasakata an ashiya'an rahmatul lakum, an yi shiru akan waɗansu abubuwa don jin kai ne gare ku. Sai a samu mallaman ku na wannan zamani, in abu ya zo sabo wanda babu shi da ba a san shi ba, sai a mai istinba'i, a mai hukunci cikin wani abu da da akwai hukuncinsa can wanda ba shi ba. Misali, ka yi magana akan magana hannun jari ɗin nan. Misali yanzu ɗaura ɗamara, belt da ake ɗaurawa, malamai sai suka samo mai suna hizab. Sai an ka gano cewa ai to zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in za a je yaƙi ana ɗaura ɗamara, a tanke ciki da wani kyalle ko da wani abu a ɗaura. Kun gane ko? Sai aka ce kenan abun ya samo asali, sai an kai mai istinbadi cewa kenan da an ɗaura ɗamara ba laifi ba ne. Ina fata an fahimta, zanzaro sai zama ba laifi ba ne. Kuma Allah baya dubi zuwa ga surar jikinku ko tufafinku, yana dubi zuwa ga zukatanku. Saboda haka dan kai zanzaro babu ruwan Allah da zanzaronka. Sai an kai mai wannan istinbadi. To shi hannun jari, in za ka sayi hannun jari ga kamfani, abin da shari'a ta yadda ya zama na abin nan halak na, shine shari'a take dubi. Abinda za ka sayi hannun jari akan shi halak ne. In yana daga cikin abubuwan da Allah ta'ala ya haramta, haramun ne gare ka musulmi ka sai hannun jari ga wannan abu. Ina fata an fahimta. Kamar a ce ka sai hannun jari kamfanin giya, kun gane ko? Ko ka sai hannun jari kamfanin wani abu da alade ne ake sarrafa wannan abun da shi. Duk wani abu dai wanda Allah ya haramta shi, ka sai hannun jari ta wannan abun shine haramun. Amma saya hannun jari shine sharka, kasuwanci, ku haɗa wane da wane, ku haɗa dukiyar ku ku yi kasuwanci. Ana yi tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zama kamar kamfani. Sai ku haɗa, ku haɗa, ka sai hannun jari a kamfani da ka san wannan kamfanin ne ake da kuɗi. Shine wannan ƙarin bayanin shi, bayani ne mai zurfi, yana da hanyoyi daban-daban na wannan hannun jari. Kuma na ga hatta da Jaiz da suka zo da Islamic banking, tsari wannan na maganar Islamic banking, duk da Yahudawa kamar yadda muka gama karatu, duk lokacin da wani abu ya fito an ka ce wannan na musulunci ne, sai su yi ƙoƙarin kutsawa ciki don su ɓata abin. Yawaddu allazina kafaru, abin da a gurin kafirai, an yi wallukum ba da imanikum kafirin, su maida ku bayan imanin ku ku zama kafirai. Suna iya ƙoƙarin wa'annan abubuwan su ga sun ɓata. Ila a ce ma wanga hannun jari halas na kaza kaza, sai daga baya yana nan an fara shi da halas, sai su shigo ciki, sai su shigar da wani abu wanda yake da shubuha, talbisatul yahud da muke ta karantawa, ya zama shubuha dan a samu rikitarwa ga musulmi, dan abun nan kai zama tsarkakakke. Amma iya binciken ka kai abin da ya bayyana gare ka, wannan kamfani ingantacce na ka sai hannun jari a ciki, ka saya, aka gaya maka gari baka kasa kuɗin ka, bai da illa. A musulunci babu illa ga sayan hannun jari. Allah kahin abun ka zauna a maka fashin baki, kun gane ku, a gaya maka tsantsar yaya abun yake. In ka ji kuma ka kai abun nan ka baje ga malamai su maka bincike a gano in bai da illa abun nan. Shine maganar mai Ahadari, shi yasa na bar abun dunkule. Mai Ahadari yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Bai halatta ka aikata kowane irin aiki sai ka san hukuncin Allah a cikinsa. Ma'ana ka san wannan hannun jari mina ne, yaya yake a shari'a, sai maka bincike akan wani abu ne zaka sai hannun jari a kansa. Wannan shi ne, Allah ta'ala alam.
Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Ɗalibi ne ya yi wa Allah alƙawalin idan ya ci exam to zai yi azumi na wata 5, kuma sai ya kasa yin azumin, to ya zai yi?
To wannan shi ake ce ma bakance ko shi ake ce ma alwashi. Ɗalibi ya yi alwashi, Allah idan na ci jarabawa zan yi azumin wata 5, wanda ya zama haƙƙin Allah, kuma sai an ramka wannan azumin. Idan zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama za a samu sahabi da ya alwashi da Allah tun yana jahiliya, bai musulunta ba, ya ce ya yi alwashi ga Allah zai yi kaza kan ya musulunta, kuma ya sai musulunta. Manzo Allah ya ce cika wannan alƙawari. Ina kana ma musulmi dan musulmi, kawai azumi ya hau kanka na wata 5, in dai ka ci jarabawa nan AAA ko CCC Credit ka ci ko BBB, Allah ya passing naka, ko jami'a ne ka je kai jarabawa kai passing, baka samu carry over ko guda ba, kai hita, to azumin wata 5 ya hau kanka banda na Ramadana. So da haka ya danganta da za ka yi shi, ba dole ba ne sai ka yi shi wata 5, amma dai kana da bashin azumin wata 5. In ka ga dama kana so ka rinka yin mai, ka samu kowane wata ka rinka yin siyamu Dawud. In kai azumi yau, gobe ka sha ruwa. In kai azumi yau, gobe ka sha ruwa. Dole da kai azumi ka ce ɗaya, kana rubuta su. Cikin kowane wata kana da kwana 15 wanda za a shekara. In an zo Ramadana ka aje ka ci gaba da Ramadana. Wannan shawara ce na baka. Eh, amma wannan azumi yana kanka, kuma in ka mutu magadanka sai sun yi azumi. Wannan shine tayyib.
Mai tambaya ta gaba ta ce, assalamu alaikum malam, dan Allah tambaya ta ita ce, a cikin rabon gado sai na ji ana faɗin himarun Umar Niyatai, wai wani hukunci ne da aka samu a lokacin Sayyidina Umar. Dan Allah ina neman ƙarin bayani.
Ana cewa ne himaru?
Eh, Umar Niyatai.
Umar Nat?
Umar Niyatai.
To wannan gaskiya ga abun nan ɗin rabon gado banda wannan ilimi, ko ba gaskiya ba? Kuma za mu yi bincike a kan shi, akan wannan tambayar. Kuma dama a wannan fage muna da malamin da yake da ilimin rabon gado, shine alkali, kuma yana da fan ko kuma wani ɓangare da yake wannan da'awa na rabon gado a kai. Saboda haka zan so yan midiya mu samu wannan tambaya mu tura masa ya ba mu amsa a rubuce, mu karanta ta a wannan wuri a karance bayan ya ba mu ita a rubuce. Wannan shi ne, wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Tambaya ta gaba take cewa, Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Malam, na ji wani malami yana cewa munafuki ya fi mazinaci, saboda mazinaci idan ya tuba Allah zai yafe masa. To malam, shi ko munafuki idan ya tuba Allah ba zai yafe masa ba?
Tayyib. A mutane wajen bayanai waɗansu lokuta ana samun ilhama ko kuma wato talallabiya na shedan. Wa'annan ma wa'ansu irin wa'annan fatawoyi sukan kai ga wa'ansu ma sai su ga kamar an halatta musu wani saƙon Allah, har su je ga aikata shi, cewa dan wani yayi kaza to ni da kaza ai ba kuma ne. Shi saƙon Allah saƙon Allah ne. Ina fata an fahimta. Illa bala'in da annanni in an zo sai in ce wato munafiki, kun gane ko, ya ma fi mazinaci zunubi. Kun gane ko? Misali in an zo ga wannan, saboda su munafukai Allah ta'ala cewa fi darkil asfali minan nar, munafukai suna ƙasan ƙasan wuta, ƙasan wuta Allah za a fara shimfiɗa su, sannan a ɗora su Fir'auna da sauran su a Hamana da sauran su abun nan Ƙaruna da makamantansu, sannan a ɗora su sama. To kai da ka zama shimfiɗa kahirai an ka danne kai, na magana hita? Kaga munawunci bai yi ba. Shi kuma mazinaci kowanne babu sassabci. Mazinaci shi kuma zunubinsa shi ma zunubi ne wanda Allah baya yafewa. Ba kamar wanda ya zina da ɗiyar makwabcinsa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa, ko ya zina da matar makwabcinsa, ko ya zina da matar aure. Kaga bala'i bisa bala'i, zunubi ne wanda haƙoƙi ne yake kansa. In ma mata auren nan mai juna biyu ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ya shayar da shukar da bai halatta a shayar da ita wannan ruwa. Ya zuba ruwa na haramun ga yaro, ya firfishi wannan ruwan na haramun dan da ba ɗansa ba. In kuma ya mata ciki tana mata aure, zunubin cikin ta haihi ɗa a gidan da ba gidan ubansa ba, uba ya yi masa ragon suna da ba ɗansa ba, a mutu a bar gado, a raba gado da yaron da zai yi gado baya da gado a gidan, da haƙoƙi ga sunan, ga haƙƙin yaron, ga haƙƙin zina, ga haƙƙin Ubangiji, ga haƙƙin mijin. Su abbala'u'ukan da ke da waɗanda suna nan su buƙatar su masu yi son su yi zina da mata aure. Saboda haka zina ba ta da wani sassabci. Bala'in zina ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ƴan wuta ne matuƙar mutum bai tuba ba. Amma abin da yake gaba ɗaya da zinar da munahuncin, kowanne ya tuba Allah na karɓar sa, Allah na karɓar tubansa.
Abin da ya rage, ya je ta ayyukan alkhairi, ya ta ayyuka na gafara da tuba, har ya samu abin da Allah zai iya biya masa bashin waɗansu abubuwa. Kun gane ko? Na zunuban da ya tara. Wannan shi ne. Amma babu ɗaya daga ciki wanda zai tuba wanda Allah baya karɓar tubansa, da munafiki da mazinaci. Amma ni a wajena gaba ɗaya mujirmai ne, kamar yadda Allah ta'ala faɗa, kuma zunubin su kusan yana zuwa equal, domin dukkanin su babu wanda zunubin shi bai kai shi wuta, da mazinaci da munafiki, dukkanin su in ba su tuba ba za su je wuta ne. Allah ya kare mu. Na'am. Ya tambayoyi kenan. Na'am. Malam yake cewa mu bambanta meye bambancin munafiki da annamimi. Munafiki ko in ce annamimi. Annamimi shine wanda zai ɗauki labarin ƙarya. Kun gane? Zai ɗauki labarin ƙarya ya je ya yaɗa. Baka ce ba sai ya je ya ce ka ci. Bai wannan majalisa, bai wannan majalisa. Namamun kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata namamun. Aljanna ma baya shiga. Annabi ya hana mai shiga sai in ya tuba. Hadisi ne ingantacce. Mai yawo da annabimanci ya ɗauki labarin kai ce kai ai wani da mu dan ɗaya miya ta yi zaƙi, a samu abin da za a bashi. Ya zo fada ƙatayyar tabarman na maraba da zuwa sannu da zuwa munafiki. Ba irin sunan da ba yi mata ba. Ya zauna, ai ina tare da wani, kai wani baka sani ba, ai nan yake ta magana ka. To da kai da yake gama ana magana ka, da shi aka yi maganar taka. Yana ta magana ka, yace kaza, yace ba kaza, yace kai ba kowa bane, kai ba komai bane, ai nan shi ya maka kaza, ya maka kaza, yanzu ga ai da kai yaron shi ne, yanzu kai kuɗi kana kaza kaza, wai kana ɗaga mai kafaɗu, kana nuna mai kai wani ne, bayan da nan ka tashi shi ya riƙe ka, shi ya kaza kaza. Yanzu ni wanda zai gaya ma haka, ka faɗi abin da za ka faɗi. Kun gane ku? Sai ya ɗaga kuma gaba ya ce da ni je na zauna da wani, ai ya ce kaza kaza akan wani. Namimi kenan. Shi kuma munafiki abin da yake ƙoƙari a kodayaushe, ya zai tada wata husuma tsakanin wani da wani. Ai wani, ashe wani maƙiyin kana nan ya ce kaza da kaza a kanka. Shi ba labarin ka don annamimi, abinda zai annamimi yake kama a ce gida biyu, bari in ƙara bambanta su. Annamimi kama a ce gida biyu, ƙila gidan 'yan sarauta ne, wannan gida suna gadon sarauta, wannan ma suna gadon sarauta. Zai je ya naɗe jini suke tattaunawa a kai, sai je haɗa mu waɗannan, ai wane da wane da wane suna shiri akan kaza kaza ko akan jam'iyyar su kaza, sai ba ku labari. Ku abin da kun ka faɗi kuma kun yan mai, sai ya sake zuwa faɗa ma waɗanda, ai wane da wane da wane suna shiri kaza. La ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, annabimanci kenan. Shi kuma munafiki abin da a aikin shi munafunci, ya zai haɗa wane da wane faɗa, kamar yadda na yi bayani. Wane kai yanzu mun zauna, wane ya zage ka, ya ce kai kaza ne, kai ba kowa ba ne, kai ai hannu ne ka tashi da sauransu. Ka gama faɗi, ya sake ɗauka ya je ya faɗa ma wancan. Sun yi kama da juna. Kun gane? Shi ko ya je ya faɗa ma wancan, ai wane ya ce kaza da kaza, sai ya haɗa faɗa. Ko da kowa zai haɗu yana jin takaicin juna. Shi kuma annamimi labarin ka zai ji ya je faɗa ma wani, ya ƙara gaya ma wani, da ka faɗa mai sirrin ka, labarin ka, kana zaune ka aminta da shi, ka gaya mai sirrin ka, sai ya je ya yaɗa, ai wani ɗan kaza na, ai wani kaza yake, ai wani kaza yake. Sai ta fallasa ka baka sani ba, ana kallon ka kana ganin kai kana cikin sirri, ashe faudar an yaɗa ka. Shine annamimanci. Eh, munafiki kuma haɗawa yake tsakanin mutane guda biyu da ya ga suna jituwa da juna. Kuma babban misalin shi, akwai wani mai kirari ga sarki. Wannan labari ne sananne. In ya zo ya ce, a kakka damu da mahasada, maƙiya ƙyale su, Allah ya yi gaba da kai, kaza da kaza da kaza. Sai aka samu munafuki, kai sarkin fada a shekara jin wannan, sai kai munahunci, sai ka je ka samu wannan mai kirari ga sarki, Cewa sarki ya ce baya son warin albasa, saboda haka sai ya gayyata, sai da sun ka ci abinci gida ne ya sa albasa, an ka ce kai, na mantawa, sarki fa baya son warin albasa, yau in ka je da ka kare bakinka. Ku gane, ka kare bakinka, ka ce kar sarki ya ji warin albasa in kana kirari, ko bai yawa baka je fada ba dan sai sarki ya tambaye ka. Sai ya zo sheka ya ce ma sarki, wane ya ce bakinka wari ya kai, ka ji munahunci. Saboda haka ka jira ka gani, in ya zo za ga yana kare baki ne da kyalle, yana rufe bakin shi, wai cewa bakin ka wari ya kai. Sai zo yana kirari ga sarki yana kare baki ne, sarki ya ce ta haka ne. Shikenan sarki ya ce babu laifi. Sai sarki ya rubuta takarda, sai ba wanga munafikin sarkin fadan da ya yi munahunci ya ce ka ba wani ya kai gari kaza. Ashe al'adar sarki, in za a yi maka kyauta, takarda ka rubuta a ce ka kai gari kaza, in ka je garin nan zai umarna a cika maka buhu da zinari ko da wani abu wajen waliyansa kamar gwamnoninsa. To da ya ga an rubuta takarda an naɗe an ce ya kai wancan garin, kai wannan munafikin da ka zo wajen wannan babban baɗe na sarki, sai ka ce sarki ya ba da takarda a baka ka kai gari kaza, amma abin da nake so, kar ka je fada, da Allah ka bani takardar nan da doki in tafi, ni ka kai takardar. Sai sarkin fadar nan ya anshi takarda ya hau ya tafi. Aka wayi gari gobe an ka zo, shi wannan dama sarki ya riga san ba shi takarda, babban baɗe ba zai zo masarauta ba. Saboda haka abin da yake jira ya ga sarkin fada, bai ga sarkin fada ba, sarkin fada bai zo ba. Ana majalisa kawai ko aka dawo da dokin nan da kan sarkin fada a fada. Ana budewa sarki sai ga kan sarkin fada ne a ciki. Me ke faruwa? Sai ya ce aje ina wane? Aka je wanda ya aika da takarda, an ka kira shi, zo ce kaji kaji kaji. Sai sarki ya ce ba ni labari ya an ka ya ce cewa ya ce ka ce baki na na wari. Ya ce a gida ne yadda ya ce ne ya bani abinci da albasa, ya ce kuma sarki bai son warin albasa, saboda haka in je fada kada in yi magana in rinka kara hannuna ko in kara kyalle ga bakina ina magana da sarki, shine ka gani ke kara don ban sa abin da zai bata ma sarki da ya cuta ma sarki. Sai sarki ya ce to ni ko nan ya zo ya ce min ka ce baki na wari ya kai, shi yasa in ka zo zan ga kana kare kyalle ko bakinka in kana magana da ni, yasa na aika takarda. Kaga munahunci, cewa ai munahunci dodo ne kirarin da yake. Sai sarki ya ce kai imin kirari nan. Sai ya ce sarki munahunci dodo ne, mai shi yake ci, kakka damu da mahasara kakka. Sai sarki ya kalkace da dariya, sai gano wanda munafiki ga munahuncin da yi. To shi munafiki haɗawa zai tsakanin masoya guda biyu da ya ɓata tsakanin su, shine munahunci. Shi ko annamimi labarin ka zai ji ya je ya yaɗa, ya tsugunna ce ya faɗi labarin ka, ya tsugunna ce ya faɗi labarin ka, shine annamimanci. Allah ka shirya da mu baki da Allah ya kare mu daga munahunci da annamimanci. Tayyib. Sai mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma wani mana addu'a. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam.
Mala Allah saka ma da alheri. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta barakat ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamid. Allah ya gafarta ma, ya gafarta ma ma'aihinka, Allah ya karuwa mana asiri, shi mana jagora. Mu masu saurare ma Allah ba mu ladar da a ciki. Allah ya dawaita mu cikin wanga wata da masu saurare waje da masu saurare ciki. Allah ban ya tsare mu na wagga ƙasa ta mu. Allah shi muna jagora, shugabannin mu Allah tsare mu na abin mu. Allah shi musu jagora, Allah kashi ba su ruba na kansu. Masu ɗauka kayayyakin wa'azin gana mala ai yana tunawa yaɗa duniya. Allah Ubangiji shi musu jagora, ruha mu asiri, Allah shi ruha musu asiri, su ɗauke su. Da wanda an ka sace mota bai lokacin Allah Ubangiji ya tsananta rabo, in ba rabo aka Allah kuma mai dan mai wadda ta hita. Wanda adamu lalura soja yana ɗanai soja, Allah Ubangiji shi mai jagora, shi mai gambo tsari. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.